Wanda daga rahotanni, bayanai, shaidu na gani da ido sun nuna cewa akwai wani mai suna Usaini Noni ɗan unguwar Kabara da kuma wani mai suna Umar Tattau ɗan unguwar Magashi, su suka jagoranci wannan fada na daba, wanda kuma ya kai ga an tada hankali, an tada tarzoma, an tada rikici. Ta dalilin haka kuma ya yi sanadiyar mutuwar mutum ɗaya mai suna Adam Badamasi, wanda aka fi sani da Choli, da kuma raunata mutane guda biyu, akwai Ahmad Basiru da kuma Aƙilu Usman. Jama'a, assalamu alaikum. Rundunar sanda ta ƙasa reshen jihar Kano ta kama mutane guda uku da kuma samun makamai biyo bayan faɗan daba da aka yi na waɗansu ɓangare guda biyu, wanda ya yi sanadiyar mutuwar mutum ɗaya da kuma raunata mutane guda biyu. Rundunar sanda ta ƙasa reshen jihar Kano ta kama mutane guda uku da samun makamai biyo bayan faɗan daba na ɓangarori guda biyu a unguwannin Kabara da kuma Magashi a nan cikin garin Kano ranar Laraba 28 ga watan ɗaya na wannan shekara ta 2026 da misalin ƙarfe 10 na dare. Wannan fada, wanda daga rahotanni, bayanai, shaidu na gani da ido sun nuna cewa akwai wani mai suna Usaini Noni ɗan unguwar Kabara da kuma wani mai suna Umar Tattau ɗan unguwar Magashi, su suka jagoranci wannan fada na daba, wanda kuma ya kai ga an tada hankali, an tada tarzoma, an tada rikici. Ta dalilin haka kuma ya yi sanadiyar mutuwar mutum ɗaya mai suna Adam Badamasi, wanda aka fi sani da Choli, da kuma raunata mutane guda biyu, akwai Ahmad Basiru da kuma Aƙilu Usman. Bayan samun wannan rahoto, an tura jami'an 'yan sanda zuwa wannan wuri, wanda suka je suka tarar da gaba ɗaya gurin ya yamutse bayan abubuwan da suka faru, sannan kuma da ɓangarori daban-daban na 'yan bijilanti a wannan wuri. Haka zalika 'yan sanda sai suka yi ƙawanya a wannan wuri, suka rufe ko'ina, aka kai ga nasarar kama mutane guda uku. Akwai Bazallahi Umar ɗan kimanin shekaru 20, Abdullahi Umar shekaru 20, da kuma Abubakar Sani ɗan kimanin shekaru 23. A wannan wuri 'yan sanda sun tarar da mutane guda uku da raunuka a jikinsu a kwance, wanda aka ɗauke su aka garzaya da su babban asibitin Murtala da ke nan cikin garin Kano, wanda kuma likita ya tabbatar da cewa ɗaya fa ya rasu. Haka zalika 'yan sanda sun ci gaba da zama a wannan wuri domin ci gaba da tabbatar da tsaro da zaman lafiya. Mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Ibrahim Adamu Bakori PhD, ya ba da umarnin gudanar da bincike na kwakwaf a wannan lamari domin ganin cewa duk wanda yake da hannu a wannan aika-aika ya zo hannu. Rundunar sanda ta ƙasa reshen jihar Kano tana ƙara tabbatarwa da al'umma cewa ta ci gaba da zage dantse don ci gaba da kare rayuka, lafiya da kuma dukiyoyin al'umma. Kuma ana ci gaba da kira ga al'umma, duk wani abu da aka ga wanda zai iya zama barazana ga tsaro, kar a yi shiru, a yi ƙoƙari a sanar a ofishin 'yan sanda da ke kusa ko wani ofis mafi kusa na jami'an tsaro, ko kuma a kira 'yan sanda na jihar Kano a lambobin waya kamar haka: 08032419754, sai 08123821575, sai 09029292926. Mai sanarwa CSP Abdullahi Haruna Kiyawa, kakakin na 'yan sandan jihar Kano, a madadin mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Ibrahim Adam Bakori PhD.